Masu kallon mu, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Rayuwar Fitattu, tare da ni Fa'iza Shehu. To a daidai wannan lokacin dai za mu haɗa ku da wakiliyarmu don dubawa lungu da saƙo don ta zaɓo mana wanda take ganin ya cancanta ya fito a cikin wannan shirin namu na Rayuwar Fitattu. Ku kasance tare da mu.
Kamar dai kullum, ni ce taku Fatima Sani ɗan Kano, wacce zan ɗauki nauyin shiga da ku lungu da saƙo domin zaƙulo jaruminka ko jarumarki domin su shigo cikin zauren namu na Rayuwar Fitattu domin a tattauna da su. Ku biyo mu. Ko za ka iya gaya min a cikin shirin namu na Rayuwar Fitattu wa kake so a kawo ma?
Gaskiya Dan Azumi Baba.
Ko me yasa?
Kai, fina-finan shi suna burge ni, ina ganin su suna burge ni sosai ƙwarai ƙwarai kuwa.
Ko za ka iya gaya mana a cikin shirin namu na Rayuwar Fitattu wa kake so a kawo ma?
Eh to, gaskiya na fi son a kawo min Ɗan Azumi Baba Kama.
Ko me yasa?
Saboda ina jin daɗin acting ɗin shi.
Ko za ka iya gaya mana a cikin shirin namu na Rayuwar Fitattu wa kake so a kawo ma?
Ɗan Azumi Baba.
Ko me yasa?
Saboda fina-finan suna burge ni.
Ko za ka iya gaya mana a cikin shirin namu na Rayuwar Fitattu wa kake so a kawo ma?
Ɗan Azumi.
Me yasa?
Saboda shirin yana burge ni.
Da yau dai ƙuri'a ta faɗa a kan Ɗan Azumi Baba Kamaye. To hakkinmu ne akan mu don mu nemo muku shi ya shigo cikin zauren namu na Rayuwar Fitattu domin a tattauna da shi. Mun gode.
Masu kallon mu, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Rayuwar Fitattu. Sunana Fa'iza Shehu. To kamar yadda kuka buƙata, ga mu ga Baba Kamaye, wanda aka fi sani da Ɗan Azumi Baba ce iyar 'yan gurasa. Baba Kamaye dai wato shahararren marubucin Hausa ne kuma mai ɗaukar nauyin fina-finai ne. A yanzu kuma ya tsinci kanshi a matsayin jarumi a cikin shirin da aka fi sani da Daɗin Kowa. To Baba Kamaye, barkanka da zuwa cikin shirin namu.
Yawa, barka da ya kuke?
Lafiya ɗau.
To jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum salam. To gashi nan dai dama masu kallo suna ta cewa suna so su ganka, suna so su ganka. To yau dai gashi mun kawo musu kai.
Gaskiya ne.
To da farko za mu so mu fara da ɗan takaitaccen tarihin ka. Na san masu kallo za su so su ji.
To, ni dai sunana Ɗan Azumi Baba Cediyar 'Yan Gurasa, wanda kuma yanzu aka fi sani da suna Kamaye Awon Igiya. Kuma an haife ni ne a Ceɗe 'Yan Gurasa, Dala Local Gamma. Sannan kamar yadda yake a ɗan ƙa'idoji dai na zamantakewar Malam Bahaushe, na yi karatu na a Makwarari na allo, sannan kuma na yi karatuna na soro. Na yi karatuna na soro a ƙarƙashin jagorancin Malam Musa Ceɗe 'Yan Gurasa.
A nan ɗin da eh.
Eh, sannan kuma da na ɗan ɗaga na zama na ɗan girma, kuma a baya ban yi karatu ba. Ai ba saurayi ba ne. Ban yi karatu ba, to sai na tsallan albarka na shiga makarantar yaƙi da jahilci ta Shahuci. Wanda a nan ne na yaƙi jahilci, kuma Allah ya buɗe min ƙwaƙwalwata, sai na kuma na zama marubuci. Sai ya zama ina kasuwanci na a Kantin Kwari, kuma ina yin rubutu, wanda daga ƙarshe kuma rubutun sai ya rinjayi kasuwanci. To daga nan ne kuma muna rubutu, muna rubutu, sai muka ga to tunda Allah ya sa matasa sun ɗan taso kuma su ma sun fahimci yadda ake rubutun nan, sai muka ce to bari mu ɗan daɗa masa zango, sai muka koma muka buɗe masana'antar fina-finai, ita ce Kannywood kenan.
To yanzu dai ban katse maka hanzarinka ba. Ka ce ka shiga makaranta wacce ake kira yaƙi da jahilci.
Eh.
To a lokacin ka san a matakan makarantun namu iri-iri ne, akwai sanda aka yi wanda suke kira a turance da 6334 ɗin nan da dai sauransu. Da ka shiga wannan makarantar, shekaru nawa ka ɗauka? Kamar a matsayin sakandare yake ko kuma kamar a ce jami'a ne? Yaya matsayin wannan karatun yake
A to, makarantar da na shiga a matsayin secondary take.
Okay.
Amma a haɗe take, za ka yi firamare ka je ka yi secondary, kuma shekara 5 ake yi.
A shekara 3 ake yi. To daga wannan shekara ukun dai ban daɗa ba, ban raga ba, kuma har Allah ya bani wannan baiwa na fahimci ma menene shi karatu da rubutun.
Na gane. Na gane. To yanzu dai gashi mun san cewa kai shahararren marubucin a Hausa ne. To menene yasa ka ji kana sha'awar ka fara wannan masana'anta ta Kannywood a lokacin?
Eh to, babban abin da ya bamu sha'awa, mukan ga ana ta yin fina-finai haka irin na India, America, sai muka ga to me zai hana labaranmu na cikin littattafai mu ma a mai da su su zama ana kallon su a cikin talabijin. To kuma daga nan ne sai kuma muka yi tunanin to ai ya kamata ma a shigar da shi kasuwa.
Eh, okay, a lokacin kuna yi din ba kuma yi tunanin a fara shigar da shi kasuwa ba ma kenan.
Eh, gaskiya ba mu fara tunanin shigar da shi kasuwa ba, domin in mun yi fim din ma ai kyauta muke baiwa 'yan kasuwa. Su kuma sai su je sai recording. Eh, to sai muka ga tunda haka tana faruwa, me ya kamata mu sai mu sa a yi mana drawing na fuskar wani hoton da wanda ya shafi fim ɗin. Yawa, sai a ɗauke shi a kyamara, in ya so sai a ringa wanke hoton muna siyarwa da 'yan kasuwa. In sun yi rikodin ɗin kasa ɗin sai su saka hoton a ciki. To ana nan ana nan sai muka ɗan daɗa faɗaɗa tunaninmu domin waɗansu 'yan dalilai. Tunda dalilan dai gaskiya bai wuce dai na cewa farisi ba. A lokacin ane mana sata fasaha. Za mu zo a siyi hoton guda ɗaya sai a je a wanko sama da guda 100 ko a wanko sama da 500. To sai muka yi amfani da baiwa da Allah ya mana, da ni da Bala Anas da Ado Ahmad Gidan Dabino, muka je muka samu makarantar technology. Sai muka ce to tunda Allah ya sa mun iya firintin na littattafai, bangon littafi, eh, to mu je a yi mana a aska wacce idan an buga, in an buga poster, an buga ta a kwali, za ta yanyanke ya zama yadda za a saka kaset a ciki.
Na gane.
To shine muka yi maganin wannan ɓangaren na Paris.
Bangaren na Paris.
Maimakon ka je ka ce kawai a wanko maka, to in ka ce wannan hanyar da muka ba, in ka ce za ka bi, to tana da wahala.
Eh, tunda kai ai ba kai shirin fim din ba, so ba za ka iya zuwa kai wannan wahalhalun a
Ba za ka iya ba. Eh, gaskiya ne. To kin ji yadda aka ma samar da kwalin fim kenan.
Masha Allah. To a lokacin da kuke wa'annan fina-finai, da wa kuka fara, sannan wani fim ne za a iya cewa shine na farko da kuka fara yi?
To idan a gaba ɗaya Kannywood ne, fim ɗin da aka fara yi a shine Turmin Danya na su Ibrahim Mandawari.
Tsofaffin masu a fim ɗin ma dai kenan.
Shine Turmin Danya na su Ibrahim Mandawari a ƙungiyarsu ta a to na ɗan manta wallahi.
Amma ai tunda har ka gaya mana Turmin Danya mu san da shi.
Sai kuma yawa To sai kuma wannan a Tsuntsu Mai Wayo, shi kuma Jigon Hausa ne suka yi shi, ma'ana su Bala Anas kenan. Sai kuma Inda So da Ƙauna wanda muka yi shi na Ado Ahmad Gidan Dabino, wanda ni ne na fito a shugaban 'yan daba ma a cikin fim ɗin. To daga nan kuma sai aka mai gaba ɗaya haihuwa da kayan ciki. Sai na zo na ɗauko Rikicin Duniya, littafi na, shi kuma gaba ɗaya damar rigima ne tsakanin 'yan daba da 'yan sanda da jama'a gari.
A ƙaƙara ƙaƙa.
Eh, to shine muka yi wannan. Kin ji, waɗannan su ne fina-finan da aka yi su a farko.
To a wannan lokacin zaka iya tuna wani shekara aka yi wannan fim ɗin? Na san saboda ni dai yanzu wanda ka lissafo Da wanda za a ce kusan suna shekaru iri irin nawa, duk ba mu san su ba ma.
To, gaskiya zance a ba zan iya riƙe shekarun ba, amma dai na san 1990 Wani abu.
Wani abu ne. Na gane. Alif ɗari a tara da
Tara da casa'in da waɗansu 'yan tarkace a gaba.
Na gane. Babu laifi, ina gama a lokacin aka haife mu.
Ko? To gashi kuma yanzu kun zama ku ne 'yan.
To ba damuwa. To kaga a daga na ga dai a rayuwar taka ta tafi a daki daki. Da farko ka zama marubuci, sannan ka zo ka zama mai ɗaukan nauyi, yanzu kuma gashi ka tsinci kanka a matsayinka na jarumi.
Eh, ana ɗan yi darakta ma.
To, ka gani, na ma rage ke.
Ya kin ɗan rage, domin ku dai na ɗan yi waɗansu fina-finai wanda sun ɗan kewaya duniya ta san su, irin su Babban Gari, irin su Duhun Daji, irin su fim ɗin Juda. To suna ma dai da yawa, irin su Dandazo, dan a daraktin ma na fi yin fina-finai da yawa.
Da yawa, Ok, ka ma fi ma yin darakta sosai maimakon a ce maybe ko ɗaukan nauyi.
Eh, producer ma na fi yin darakta.
To yanzu
Dan a baya lokacin da na yi producer, sanda na yi introducing ɗin Hamisu Iyan Tamakin
Na gane shi.
a cikin fim ɗin Bakan Damiyar Rikicin Duniya da kuma fim ɗin Badakala, su a wannan Kiluta Jabo.
Na san wannan.
To.
Na san Kiluta.
To duk a sannan ina producer ne, amma kuma daga baya sai na zama ina directing da sauransu.
To yanzu da ka tsinci kanka a matsayin jarumi, a wani yanayi ka fi jin daɗin yin aiki?
Na'am.
A matsayinka na jarumi wanda aka sani a Baba Kamaye na cikin shirin Daɗin Kowa, ko kuma ka fi jin daɗin gabatar da yin ko kuma irin darakta ko ɗaukar nauyi ko marubuci? A wani yanayi ka fi jin daɗin yin aikinka?
Gaskiya zance, na fi jin daɗi a matsayina na mai yin acting ɗin, ma'ana na Baba Kamaye kenan. Saboda ai ban san ma ni ina da masoya a duniya ba.
Sai da ka fara.
Wallahi sai da na zama Baba Kamaye.
Masha Allah.
Eh, saboda duk inda na kurɗa, yan baba suna nan rututu.
Da yawa.
Amma da
Yanzu ma ana shirin ma da masu zuwa suna damu.
You see? To amma da an ce Ɗan Azumi Baba, sai dai sunan kawai. Amma yanzu fuskar ita ce.
An san ka a rubuce, yanzu kuma an san ka a zahiri.
To gaskiya zance, na fi jin daɗin kasancewa ta a cikin ɓangaren act. Gaskiya duk ya fi wancan.
To amma menene yasa har ka ci sha'awan kana so ka zama jarumi? Saboda ka san yawanci mutane in suna aikin darakta ko ɗaukar nauyi, sai su ga ai kawai sun fi son su tsaya a nan, ko kuma suna ganin ba su iya yin fitowa a jarumai ba. To amma kai me yasa ka ci kawai kana sha'awar kana son ka fito a jarumi?
To bari in gaya miki wani abu, ko in ce bari in gaya wa jama'a. Mafiya yawan, ko in ce al'ada ta harkar fina-finai, ɗaiɗai ne mutumin da zai zaɓa wa kansa abu shi ita kuma masana'antar ta karɓi abu. Amma ita idan ta zaɓan maka, to sai ka ga kayi Ka samu karɓuwa.
Ka samu karɓuwa. Shahara sosai.
Eh, domin kika duba, ai akwai mawaƙa da yawa da suka rabu da waƙar suka ce za su yi acting, suna ina? Da akwai mutane da yawa da suna directing suka bar directing din suka ce za su yi acting, suna ina? Wasu suna producer za su ce za su fito su yi acting, suna ina? To amma ni ban taɓa tunanin haka a kaina ba. Mustapha Mr. India shine ya ce min lallai ilalla ya kamata in zo in musu wani scene ɗaya a cikin shirin fim ɗin Daɗin Kowa wanda Arewa 24 suke yi. Na ce to, na je na yi scene ɗin, ina jin a background ma ni na fito, irin ba a magana ɗin nan.
Ok, irin yan wuce kaɗan wuce ɗin nan.
Yawa, na zama background.
Na gane.
Matar wannan Sallau ta zo asibiti tana neman mijinta ko ya yi accident, ni kuma aka nuna ni na zo na wuce.
Na gane.
To kuma ina nan ana cikin hakan, sai dai Mustapha ɗin Mr. India sai ya zo ya ce min, "Darakta, da akwai wani role da za a yi, Amma ya kake gani, za ka iya yi? Na ce me zai hana? Ya ce za ka fito a dillali mai suna Kamai. Sai na ce to Allah ya sa masa albarka. To shine sai na tafi na je na fara, na zama yaron Alhaji Buba. To a sannan ma ba ni da gida, da tafiya ta tafiya kuma sai aka yi min gida.
Aka yi maka gida a
Yawa, sai kuma aka tarkato Adama da ta ringa azabtar da ni. To kin ji yadda aka yi na tsinci kaina a matsayin.
To yanzu dai kafin mu ci gaba da wannan zancen naka na matsayinka na Baba Kamaye, masu kallon mu za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, ku dakace mu.
So idan a ce ga ka gashi, wani irin shawara za ka bashi?
To zan ba shi shawara gaskiya, yanda yake burge mutane ya ƙara yin try a kai, ya ci gaba da ba mutane hope akan wannan abin da yake yi.
So idan a ce ga ka gashi, wani irin shawara za ka bashi?
Zan bai shawara kamar fina-finansa da suke burge ni, saboda ina fina-finai masu kyau sosai da sosai na insha'i in mutane suna jin daɗin sa sosai da sosai.
Idan a ce ga ka gashi, wani irin shawara za ka bashi?
A ni shawara zan bai sosai na cewa ya ci gaba da wannan abubuwan, ina burge ni wallahi, ina burge jama'a ma.
So idan a ce ga ka gashi, wani irin shawara za ka bashi?
Ni shawara da zan bashi sai dai mai addu'a Allah ya sa alheri, kuma abin da yake yana burge ni, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka shi, ko ba haka ba?
To mun gode. To jama'a masu kallon mu, ku biyo mu.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin. To Baba Kamaye fa, ka ji fa abin da ake ta faɗa a kanka. To yanzu za mu so mu ɗan ji irin ƙalubalen da ka fuskanta tun daga ma dai a ce a matsayinka na marubuci har ka zo ka zama mai ɗaukar nauyi da darakta, har ma dai kan wannan jarumi da kake.
To gaskiya ƙalubalen yana da yawa.
Ai sai a faɗa.
Sai dai kawai a ɗan faɗe shi a taƙaice. A lokacin da na fara rubuta littafi na, a lokacin babu kwamfuta.
Gaskiya sai a hannu.
Buge-bugen da na yi a kan in samu ma in buga littafin. Yawa, to ai a lokacin ma a irin letraset ɗin nan ne da ake jerawa, ake yin invitation da shi. To mun fara sai muka ga gaskiya abin zai wahala, kuma ba ni da kuɗin da a lokacin zan je kamfani. A lokacin kamfani ne kawai yake da wannan kayan aikin.
Na gane.
Saboda haka sai na ci gaba da faɗi tashi dai.
Ana ta dai neman
Ana ta neman yadda za a yi. To sai Allah ya taimake mu da akwai wani aboki na Abdullahi Garba Satatima, shine wanda ya samo mana wani mutum da yake da wata IBM typewriter wacce za ka gama typing ɗin, in ka gama sai ka saka mata takarda, sai ta yi ma printing ɗin.
Sai ma printing ɗin na.
Eh, to da wannan na fara littafin.
Masha Allah, kaga mutanen jiya ke.
Eh.
Kuka jiya gashi kuma kuna gani.
To da shi muka fara, na fara yin aikin littafi. To kuma daga baya sai aka samu kwamfuta ta shigo, to shine sai na canja masa bugu daga wancan.
Aka koma na zamani.
Na koma na zamani. Amma kafin wannan ɗayan fa, Rikicin Duniyan, Kyan Alkawari, shi na fara rubuta.
Masha Allah.
Saboda haka sai da ya samu wajen shekara 2 ko 3 a wajen duba mun ma, domin da in muka yi labarin Yawa, in muka yi labarin sai mun kai wa masana Hausa sun duba, sun tace mana.
Tacewa a duba Ga inda akwai kurakurai sai a gyara, sannan sai a sake zuwa a kuma rubutawa har sai a zo a buga shi.
Yawwa. Yawwa. To kin ga wannan faɗi tashin kuma duk da Ado Gidan Dabino muka ringa yi, Ado Ahmad Gidan Dabino. Akwai marigayi Professor MKM Galadanci, da akwai marigayi Professor Ibrahim Yaro Yahaya, da akwai kuma wanda suke a raye a halin yanzu kamar Professor Ɗan Gambo, da akwai kuma Professor Malumfashi.
Ah, eh, kowa ma wannan an fi sanin shi sosai.
To A lokacin gaskiya duk muna riƙe musu wuta, mune musu biyayya.
Domin dai su duba mana, har ta kai manzalin ma da suka ga cewar in mun yi rubutu daidai ne. Kin ji, wannan shine ƙalubalen da na fuskanta a harkar rubutu. Sai kuma ɓangaren kasancewa ta
Mai ɗaukar nauyi da darakta ko?
Producer, shine mai ɗaukar nauyi kenan. Babban abin da ya fi damuna a tashin hankalin da na samu, ni ban fiya sai ka zo kai min aiki zan biya ka ba. Ina biyan ka, duk yawancin artist ɗin nan sun sani, ni ina biya kafin rana aiki. To amma babban abin da ya fi ɗaga min hankali shine lokacin yayi ka ƙi zuwan min aiki.
Eh, kuma kaga ba daɗi.
Wannan abin yana ɗaga min hankali.
An biya ka Maimakon ma ya zama da dalilin da za ka zo wurin da ɗan karsashin ka ka zo kai, kuma sai a ƙi zuwa.
Yawwa. To sai waɗansu su ƙi zuwa, dole sai na nemo waɗansu, ko na sake biyan su, ko kuma waɗanda na san suna da sha'awar abin in gaya musu, to ba biyan su zan ba, amma dai su zo ga abin da za su yi.
Na gane.
Kamar yadda ta faru misali akan Duhun Daji da na yi, ai shi ma Mustapha Mr. India hakan ce ta faru. Da akwai wanda na biya zai mun gurin da na sa shi a cikin Duhun Daji, to sai wanda na biya ɗin ya ƙi zuwa.
Ikon Allah.
To shi kuma gashi muna tare da shi, sai na ce to ya riƙe mun gurin, kuma sai ya mun ma fiye da wancan.
Abin da kake Ka san an ce dama wani halin Yawwa,
Eh, ya ma fi wancan Ga wani halin ga Allah baiwa ne. Eh.
To shine.
To kin ji wannan kenan.
Matsayinka na jarumi.
Sai kuma matsayina na director. A matsayina na director, abin da ya fi na fi samun ƙalubale a kansa shine illa in ta nuna maka yadda nake so na ga Emotion ɗinka da yadda za ka yi min reacting ɗinka, ka kasa fito min da shi.
Ka ƙi ka kasa ganewa. An samu matsala.
Shine babban tashin hankali na.
Gaskiya dai, a matsayinka na director.
Eh, domin duk inda darakta yake so yake ya ga an fitan masa da abubuwan da yake buƙata.
An fitar Character da ya kamata.
Eh.
Haka ne.
To yana ɗaya daga cikin abin da ya sa akwai waɗansu jarumai waɗanda gaskiya na ranga respecting ɗinsu saboda wannan Wannan fito min da acting ɗin da suke yi.
Iyawar ko?
Sai ake ganin kamar na mayance musu, kuma ba mayancewa ba ce.
Eh, iyawa ce ta sa.
Ne kawai In dai ka iya, ka iya kawai.
Gaskiya ne. To a matsayinka kuma na jarumi fa?
To ni da wani ƙalubale illa na abu ɗaya, shine gaskiya rashin mai da hankali akan abokan aiki idan an gayyace ku aiki.
Kamar ya kenan?
Ma'ana, za a ce ana buƙatar ku ƙarfe 8, za ka zo ƙarfe 8 ɗin, amma abokin aikinka saboda yana ganin ko shi wani ne ko wani abu ne, sai ya tafi ya ta harkokinsa.
Sai ki zuwa.
In ba a yi wasa ba ma Wala sai ya 10, sai wajen 12 za ka gan shi, ko ƙarfe 1.
Sai wajen 10. La.
Kana zaune kana ta jiransa.
Ƙarfe 8 ɗin?
Eh, to ya za ka yi? Tunda ai dama an ɗauko ka ne ka aikin. Shi yanzu idan bai zo ba sai ƙarfe 2, kai kuma da ka zo 8 ɗin sai ka tafi, shi kuma sai ya zo ƙarfe 2, duk kun cuci wanda ya gayyace ku. To wannan ita ce babban matsala. Sannan kuma rashin mai da hankali idan an ɗora mana kyamara, sai ka ga mutum hankalinsa yana wani guri maimakon abin da aka ba ku yi.
Mai da hankali abin da aka ba shi.
To sai ya zama mutum hankalinsa yana can wani waje, sai ya ta wahalar da kai.
To yanzu dai tun da mun ji a ƙalubale da wahalhalun da aka sha, yanzu kuma na san ba za a rasa nasarori ba kuma da alkhairan da ka samu a duka wa'annan matakan na rayuwanka, matsayinka na marubuci, mai yin fim da kuma jarumi. Wasu irin alkhairai ka samu?
Alhairi na farko da na fara samu a ɓangaren rubutu ne da duniya ta sani.
Gaskiya ne.
Wannan babban arziki ne. Sannan da na dawo harkar fim kuma, a harkar shugaban shiri, ma'ana producer, na sassaka waɗansu fuskoki wanda Allah ya karɓe su, su ma duniya ta san su.
Kaga ta hanyar da kenan sun zama
Yawwa. Nasara ce. Sannan a ɓangaren directing, babban nasarar na yi fina-finan da na yi directing ɗinsu duniya ta karɓa.
Sannan kuma yanzu da na zo ina yin acting, to ita ce babban nasarar ma, domin gaskiya jama'a sun karɓe ni.
Ka taɓa zuwa wani guri ko biki haka inda kuma ga baki ɗaya taron sai ya koma kanka?
Wannan ai shi ne ya zama ma ruwan dare. Ai ina tabbatar miki da cewa kin ga misali yanzu a ce gidanku, to on a certain inda zan zo gidanku, kina zaune a ɗaki, ku ringa kar ku fita, kar ku fita, wallahi sai sun ƙyale ki, sai sun to wajen Baba Kamai.
Sarki ba.
Saboda haka duk taron da na je, alhamdulillah, wallahi za ki ga taron ya canja.
Haka ne.
Walau na ilmantarwa, walau na kasuwa, walau na 'yan siyasa, walau na biki.
In dai an ganka an ga Baba Kamaye.
In dai an gane gaskiya, alhamdulillah, wallahi duniya wannan babban nasara ce.
Da kuma ka san an ce jama'a rahama ce sosai.
Eh, wallahi wannan ita ce babban nasara. Sai dai kuma akwai abin da mu yake ta ci mun tuwo a ƙwarya, shine nake fatan dan Allah abokan sana'anmu, dan Allah mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu, mu zama muna son juna, mu daina ƙyashi da juna.
Gaskiya ne.
Wannan shine babban abin da yanzu yake damuna. Kuma mu aje hasada.
Haka.
Yawwa, mu zama 'yan uwan juna, abokan juna, yadda ake ganin mu a fim muna haba-haba da juna.
Ke aka faɗa haka ne.
Yadda muke ta haba da juna a cikin fim, to ya kamata a ce a zahiri ma mu fa haka.
Gaskiya ne.
To amma sai ki ga wani zubin sai ga To Allah dai ya haɗa kanmu.
Ana ta yin ba daɗi. Amin, amin. To yanzu a taƙaice za mu so ka yi magana da masoyanka, misalin ma kamar a ce ga ka ga su, na ko da minti 1 ne ka ɗan yi magana da su su ganka.
To wannan dai magana da zan yi da masoyana, gaskiya na ji daɗi kuma na yi farin ciki yadda kuka riƙe wa wannan gidan talabijin na Daɗin Kowa wuta har ya zo ya yi hira da ni domin ya kawo muku ku kalla, ku ji daɗi, ku ga fuskar Baba Kamaye. To ni kuma na ji daɗi. Don haka insha Allah kullum ina tare da ku kuma ina nuna farin ciki na matuƙa da gaske. Na gode.
To gashi nan dai yanzu mun ɗauko gangara, hira ta yi daɗi amma kuma lokaci mana yi wallahi. Mun gode ƙwarai da gaske da ka amsa gayyatar mu ta Rayuwar Fitattu ka zo wannan shiri, kuma muna fatan Allah zai saka da alheri, Allah ya sa a fi haka.
To ni ma na yi farin ciki da wannan tattaki da kuka yi tun daga Kaduna kuka zo har Kano domin Baba Kamaye. Na gode, ina gaida masoyana na gaba ɗaya duniya.
A kun dai jin da tattauna mu ta kasance da Baba Kamaye, inda yake gaya wa masu shirin fina-finai a haɗa kanmu, a cire hassada da ƙyashi domin wannan masana'anta ta Kannywood ta ci gaba. Ku kasance tare da ni Fa'iza Shehu a mako na gaba inda za mu ƙara kawo muku wani.